Wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu masu daɗi da suke fitowa daga ƙasashen Turai sun bayyana cewar akwai yiwuwar za a samu zaman tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine domin kawo ƙarshen zub da jini tsakanin manyan ƙasashen guda biyu. Kamar yadda Muryar Amurka ta ruwaito, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shine kan gaba wajen ya ga ya kawo ƙarshen wannan fitina, domin yaƙin yana damunsa sosai da sosai. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba ya sha nanata cewar a yin sulhu ɗin shine abin da ya fi kyau a cikin wannan yaƙin, ba fafatawa ba. A halin da ake cikin manyan ƙasashe guda uku, Italy, Faransa, Germany, duka shugabanninta sun haɗa kan yin wani zama na musamman a wato domin kawo ƙarshen wannan yaƙi ɗin. A yau ne, yau Litinin, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci birnin Italy, a inda suka tattauna da wato ko Papa Roma Francis a bisa wannan yaƙi akan ya za a kawo ƙarshen wannan fitina. Muryar Amurka ta rawaito cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron da Papa Roma Francis sun yi wata tattauna ta sirri ta kusan awa guda a ranar Litinin ɗin nan, inda ake sa ran za a tattauna rikicin Rasha da Ukraine da yadda za a samar da zaman lafiya a tsakaninsu. An ce sun yi wannan zaman tattaunawa ne na tsawon kimanin minti 55, kaga kusan awa guda kenan, kuma ana sa ran daga bisani za su sanya ranar da za a yi wannan zama. Emmanuel Macron ya bayyana cewa yiwuwar a yi tattauna tsakanin Rasha da Ukraine yana hannun Putin, shi ne wanda wuƙa da nama ke hannunsa, ya kamata a ce ya amince an yi wannan zama domin kawo ƙarshen wannan fitina. Yayin buɗe wannan taro, Emmanuel Macron ya yi watsi da gargaɗin da shugaban ƙasar Rasha Putin ya yi na cewa akwai yiwuwar yaƙin zai ƙara tsamari, zai ƙara wutar yaƙin za ta ƙara ruwa, a inda Emmanuel Macron ɗin ya ce yana da yaƙinin cewa wannan yaƙin zai kawo ƙarshe kuma za a samu sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. A cewarsa, har yanzu akwai damar yiwuwar a tattauna tsakanin Rasha da Ukraine domin kawo ƙarshen wannan fitina. Haka jaridun ƙasashen Turai suka wallafa wannan labari tare da a bayyana cewa akwai wasu ƙasashe manya-manya daga cikin ƙasashen Turai da suke ganin lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da haka halin da ake ciki yanzu, ina mai ba muku albishir, akwai yiwuwar dab da ake da a samu zaman sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai gabanin wannan ai an sha yin wannan zaman, amma zaman bai yiwu ba. An sa ko mu ce an sha yin yunƙurin yin wannan zaman, hakan ya faskara. Zaman kuma da ya tabbata an yi shi, zama ne da aka tashi kamar baram-baram, ba a cimma matsaya ba. To kaga wannan bai za a iya cewa wannan kamar abu ne da ba za a yi murna da yiwuwar su zaman ba, har sai idan an ga an cimma wata matsaya, to sannan duniya za ta fara murnar cewa wannan yaƙi ya kusan zuwa ƙarshe. To amma in ba haka ba, magana ta gaskiya, in har ba a yi wannan zaman an kawo ƙarshen yaƙin ba, to fitina fa za ta iya shafan kowace ƙasa ta duniya. Domin kowace ƙasa ta duniya ba ta rasa alaƙa da waɗannan ɓangarorin guda biyu, ko dai Tarayyar Turai ko Tarayyar Rasha. Da haka a tunani mafi kyau shine a zauna a yi wannan sulhu kuma a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kuma wannan sulhun shi ya kamata mutane su fi mai da hankali a kan su ga an yi, ba ma iya ƙasashen Turai ba. Kyautuwa ce duka ƙasashen duniya su raja a kan ya za a yi a yi wannan sulhu. Sai dai tambayar a nan shine, shin Emmanuel Macron zai amince da abin da suke nema? Abin da Germany da Faransa da Italy da sauran ƙasashen Turai suke nema na amince a zauna a yi wannan zaman, zai amince? Wannan ya biyo bayan dukkan wata barazana da Putin yake karewa Ukraine, da yadda ita ma Ukraine ɗin yake tuhumar ta da cewa tana shirin jefa wasu bama-bamai waɗanda suke ƙunshe da ƙwayoyin cuta gurɓatattu domin hallaka al'ummarsa. Ba shakka akwai badakala a cikin abin, babu abin da za mu ce a kai sai dai Allah Ubangiji ya daidaita, domin idan muka duba abin da kyau za mu ga cewa fitinar daga inda ake kunno ta, ɓangaren can masu kunno fitina ɗin su ne ba sa so abin ya zo ƙarshe. Ko da shi Putin ɗin ya ce ya amince, to fa gaskiya ƙasashen da suke ziga Ukraine, manyan da suke ziga Ukraine, in dai ba uwar bari suka gani ba, sai ga cewa fa abin nan wankin hula zai kai su dare, to za su kawo wani sharaɗi ne na banza su yanda Putin, wanda shi kuma Putin ba zai karɓi raini ba. Ba zai karɓi raini ba, a sa masa sharaɗin da ƙasƙanci ne. A baya ka kumanta, Zelensky ya fito yana shelantawa na gidan talabijin cewa ka ajiye makamanka, yana kiran Putin da ka janye sojojinka, ka ajiye makamanka, sannan sai mu tattauna. Wato sharaɗin tattaunawa da suka sa shine ya ajiye makami, ya janye sojoji, wato sannan a daidaita. Shi kuma Putin yana ganin a ce ya ajiye makaman yaƙi, ya janye sojojinsa, in ya aikata haka kenan ya janye daga yaƙin, ya ji tsoro kenan, an karya shi kenan, an ci nasara a kansa kenan. Da haka izzarsa shine ana cikin yaƙin a tattauna.
A zauna a tattauna a shawo kan matsala ɗin. Idan ya ga an kawo masa sharuɗan da suka yi masa, sai ya janye, shikenan an rabu lafiya. Idan ba a kawo sharuɗan da ba su yi masa ba, sai ya ci gaba da buɗe wuta. Amma idan ya janye sojinsa, ya ɗauke makamansa, ƙarshe aka ƙi cika masa buƙatar da yake nema, ba a cimma matsaya ba, ya ƙara dawo da su, ta za a iya sake dawo da su? Su za su bari ya dawo da su ta hanyar da ya shigo da su a baya? Ba za su yi shiri ba kafin ya dawo? Duka waɗannan dalilai ne da suke nuni da ko da an tattauna a nan gaba, matuƙar Putin bai ga maslaha a ƙasarsa ba, to fa zai wahala ya amince a yi wannan tattaunawa. Sannan ana kyautata zaton cewa Putin ɗin zai iya amincewa, domin daga cikin zantuttukan da yake yana cewa ba zai ƙi a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, domin shi kansa yana jin takaici akan yadda ake salwantar da rayuka, ake rusa gine-gine, kuma ake wa duniya barazana, wato barazana faɗawa cikin yaƙin duniya na uku. To sai dai kamar da na ambata muku, dole ne idan Tarayyar Turai tana son zaman lafiya da gaske, so take a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya zama ko da za a zo da wasu sharuɗa, to dole su karɓi sharaɗin Putin, shi ma ya karɓi nasu. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya bamu lafiya da zama lafiya, ya kare mu daga fitintunu na zamani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.